Salamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dr. Khalil kashi na 8, wanda Khalisat Haidar ta rubuta, kuma muke kawo muku shi a wannan dandali namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a yau ma kamar ko da yaushe. Ina muku godiya sosai da sosai da fatan alkhairi da kuke yi mana a ko da yaushe. A jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Najib yake ta ba Khalil shawarar banza lokacin da yake gaya mai matsalolinsa yake dariya. Khalil ya koma ya zauna, zuciyarsa na ta farfasa. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Najib ya shafa kansa ya ce, "Kaga yanzu lokacin dariya ya wuce, Khalil, ka sake ta kawai ta koma gidansu, ai ko ba komai da bazawara za a kira ta." Khalil ya girgiza kansa ya ce, "Impossible, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni ba yanzu ba." Ya ce, "To ka ce tausayinta kake ji. To saboda me ba za ka bar ta ta tafi ba? Me amfanin ajiye ta a gidanka ba ta tsinana maka komai ba? Ƙila ma da ma ni ne da na yi maneji ina hutawa da ita har lokacin da za ta ishe ni, don haka sai na sake ta. Ko ba komai na mayar da ita bazawara. To ita wannan ko ka sake ta ma ai za ta ji daɗi, tunda ka bar ta da budurcinta." Najib ya ƙarashe maganar yana dariya. Khalil ya harare shi, Najib ya ce, "Ba abin dariya ba ne, yanzu za ka ce ba ka sha'awanta ko kaɗan." Khalil ya sauke ajiyar zuciya tare da shafa kansa ya ƙi ce masa komai. Najib ya yi dariya ya dawo kusa da abokin nasa, jin ya yi shiru ya tsaya yana kallon shi ya ce, "Ya kai shiru?" Khalil ya ɗago kansa yana hararar shi ya ce, "In fact, eh, ina sha'awar nata. To tsoron ka zan ji da ba zan gaya maka ba?" Dariya sosai Najib yake yi har da dafe tebul. Khalil sai kallon shi yake kamar ya shaƙe shi. Najib ya ɗago kansa bayan ya ci dariyar shi ya ce, "To don me za ka dinga wahalar da kanka haka, Khalil? Kawai ka ji daɗin rayuwarka, ka yi yadda ka ga dama da ita, kuma bayan haka ma ai matarka ce." Khalil na masa wani irin kallo ya ce, "Amma kai ɗin nan ba ka da shawara mai kyau, haka kawai za ka ja yarinya ta raina ni? To ni sam ko desire za ta kashe ni, ba zan je wajen kucakar yarinyar nan ba. Please ka san irin maganar da za ka yi dinga min mana." Najib ya ce, "Amma kuma kake sha'awar ta? Look, ba wai na ce ka je ka lallaɓa ta ba ne, kawai binta za ka yi ta ƙarfi da yaji ku raba raini tsakaninka da ita. Kuma duk wannan tsiwar da take ma idan hakan ta faru za ta daina. Tsoronka za ta dinga ji, duk wannan tsiwar da fitsara za ka neme su ka rasa. Wai ina ma ni ne wallahi." Kallon banza kawai Khalil yake masa. Da mamaki Najib ya ce, "Oh, wai kai don kawai ka rama abin da kai mata kamar ka rama abin da kai mata kenan? To ai ka rama, mari nawa kai mata in dai don haka ne. Kawai to sai ka sawwaƙe mata, tunda haka kawai ka auro ta. Daga baya kuma sai ka sake ta ta tafi da mutuncinta." Tab ɗin Khalil ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kawai ni na ji abubuwan da kake faɗi." Najib ya ce, "Za ka iya yanda na ce maka kenan?" Khalil ya ce, "Eh, maybe na iya." Najib ya ce, "Yauwa, please ka yi hakan ka fidda raini, kuma kar ka tausaya mata ko kaɗan." Bai jira mai Khalil zai ce mashi ba ya miƙe daga zaunen da yake ya ce, "Bari in koma ofis, mu haɗe anjima." Binsa kawai Khalil ya da kallo har ya fita, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ci gaba da abin da yake. A hankali Khalil ya tura ƙofar ɗakin umminsa ya shiga da sallamarsa, sannan ya ƙullo mata ƙofar. Waya ya same ta tana yi, hakan ya sa ya nemi waje ya zauna har ta gama, sannan ya sauko ƙasa ya gaida ta. Ta amsa ba tare da ta kalle shi ba, komawa ya gefen gadonta ya zauna ya ce, "Kin yi kira na, ummina?" Ta galla masa harara ta ce, "Sai yanzu ka ga damar zuwa?" Ya yi murmushi ya ce, "Ba haka ba ne ummi, yanzu ma daga aiki nake." Babu yabo babu fallasa ta ce, "Wani zance ka soma da abban karen nan, Khalil?" Khalil ya shiru yana kallon ta, sannan ya sunkuyar da kansa ya ce, "Cewa ne zan yi aure, ummi." Ummi da ta dake tana ci gaba da masa mugun kallo ta ce, "A kan wane dalili?" Ya dago kai yana kallon ta zai yi magana ta riga shi tana girgiza kai ta ce, "To ban amince ba, in kuma ban isa da kai ba sai ka nuna min yanzu in gani. Tashi ka bani waje." Kallonta kawai yake, ya ma rasa me zai ce mata. A fusace ta ce, "To ko duka na za ka yi irin wannan kallon haka? Banda ka raina mutane, kwana ka nawa da yin auren nan?
Salon ka ja mutane magana a gari ko? Yarinya ƙarama na zaman ta lafiya ka tashi ka ce za ka kawo mata abokiyar zama. Ku haɗu ku yi ta cutanta ko? To baka isa ba Khalil, ka yi kaɗan. In ƙanwarka aka yi ma haka ai ba za ka ji daɗi ba. Kawai ka fitar min daga ɗaki. Khalil ya kuma sunkuyar da kansa ya ce, to, amma Ummi na ga da amincewar ta zan ƙara auren, kuma wannan abun na ga ba haramun ba ne bare. Wani tsawa ta daka masa ta miƙe tana huci ta ce, to sai ka ni za ka kawo wa wannan maganar? To in ka isa ka je ka yi auren mu gani. Get out, in daina ganin ka a ɗakina, mara tunani kawai. Miƙewa Khalil yana shafa kansa bai kuma cewa komai ba ya nufi ƙofa zai fita. Abba ya shigo ɗakin yana ma Ummi wani mugun kallo ya ce, sannu Fatima, kin yi ƙoƙari. Kamar yadda kika hana ni ƙara aure shine shi ma ɗanki za ki hana shi. To wannan kuma baki isa ba. Aure sam babu fashi. Ni na yi wannan alƙawarin. Khalil ya ce, a'a Abba, bai kai ga haka ba. Tunda ba ta so kawai ni na fasa, wallahi ba na son abin da zai ɓata ran Ummi na. A bar magana auren kawai. Wani kallon banza Abban ke masa ya ce, sannu mai uwa, wato ni za ka watsa wa ƙasa a ido ko? Ya yi maka kyau. Ficewa Abba ya daga ɗakin, Khalil ya murmushi ya dawo kusa da umminsa da ke zaune ya ce, ko kallon inda mai gidan nata yake bai yi ba, ya durƙusa kusa da ita. A hankali ya fara magana, ki haƙuri ummina idan na ɓata miki rai, wallahi na bar batun auren nan tunda baki so. Ƙila hakan ne ya fi alkhairi, ki kwantar da hankalinki Ummi. Na rufe zancen daga nan insha Allahu. Ummi ta ɗago kai tana kallon shi ta ce, ka kawo min Fatiman gobe sai in ji ko da gasken da amincewarta. In ta ce eh to ba zan hana ka auren ka ba, tun daga abin da uban naka yake cewa a kaina. In kuma ta ce bata san da zance ba, to ko me zai faruwa ba za ka yi auren ba. Khalil ya girgiza mata kai ya ce, no Ummi, ni na bar magana auren nan, na haƙura. Ummi ta ce, ni ka tashi ka ban waje, ka yi abin da na ce maka, ba na son magana. Ya ɗan marairaice mata ya ce, wai Ummi na fushi kike yi da ni ne? Wallahi har zuciyata na fasa. Ummi ta ɗan sake ranta ta shafa kansa ta ce, kar ka damu Khalil, ka yi yadda na ce maka kawai, ni ban yi fushi ba. Miƙewa ya ce, to shikenan Ummi, na gode, bari in tafi gida dare ya yi. Ta ce, to Allah ya kiyaye. Sai da ya yi ma abbansa sallama sannan ya fice daga gidan yana murmushi irin amsawar da abban ya yi masa. Ƙarfe 9:30 Khalil ya shiga gidansa, kashe wutan falon ya yi kamar yadda ya saba. Kashe wutar falon ya yi kamar yadda ya saba, a hankali ya sama. Ya shiga yana kallon ƙofar ɗakinta. Bedroom ɗinsa ya nufa ya tsaya da mamaki yana kallon ɗakin, yadda ya fita ya bar shi haka ya dawo ya same shi. Sai dai ba ta kan gadon yanzu. Ya fice a fusace ya nufi ɗakinta. Ya buɗe ya shiga, ba ta ɗakin, jin zubar ruwa da ƙanshin sabulu ya gane wanka take. Tsayawa ya a ɗakin yana jiran fitowarta. Fuskarsa a ɗaure. Ta fito ɗaure da tawul tana saka gashinta a cikin net ɗin hannunta. Sosai ta tsorata ganin shi a tsaye a ɗakin don bata ji shigowarsa ba, ta juya da gudu ta koma bayin tana cewa, inna lillahi, kai ni na shiga uku da wannan jaraba. Don Allah ya zaka shigo wa mutane da haka babu neman izini? Yanzu da ban ɗaura tawul ba fa. Kallon ƙofar bayin kawai yake fuskarsa a ɗaure har lokacin, ita kuma har lokacin bata daina mitan da take ba, tana ta jaraba. Ya ƙarasa bayin a fusace ya tura ƙofar ta koma baya tsorace. Kan ta ce komai ya fusgo ta ya shiga kunce tawul ɗin jikinta da ƙarfi. Duk da irin ihun da take jikinta na rawa tana ba shi haƙuri tana cewa babu komai jikinta. Hakan bai hana shi kuncewa ba sannan ya fusge da ƙarfi daga jikinta ya jefar cikin bedroom ɗin nata. Ashina ta fashe da kuka ta duka da sauri tana kare ƙirjinta da hannunta, sosai ta tsorata. Tunda take bata taɓa tsayawa hakan ba. Shi kam kallonta kawai ya tsaya yana yi, ta ƙi ɗago kanta sai kuka take tana cewa don Allah ya yi haƙuri ya fita. Dukawa ya har lokacin yana mata wani irin kallo sannan ya ɗago ta da ƙarfi. Ita kuma sai ɓoyewa take, ta fashe da wani sabon kukan jikinta na rawa ta shiga ƙoƙarin kare jikinta. Kuma amma ya ƙi sakin hannun nata tsaf ya shiga ƙare mata kallo. Cikin wata kasalalliyar murya ta ji ya ce, me ke gare ki a nan da kike ɓoyewa? Kasa ɗago kai ta kalle shi ta har lokacin bata daina kukan da take ba. Jinginar da ita ya jikin bayan ya ɗago kanta yana kallon ta cikin ƙwayar idonta da nashi.
Ta rumtsa ido da sauri har lokacin jikinta na ɓari. Cikin rawar murya ta shiga cewa, "Don Allah ka yi haƙuri. Ni ban san kai ne ba ne ka shigo, shi yasa na fara yin magana. Please ka yi haƙuri. Ba zan sake ba." Cikin kuka sosai ta ƙarashe maganar. Khalil kan ko kaɗan bai san abin da take cewa ba don idonsa na kan abubuwan da suka dagula mai lissafi lokaci ɗaya. Ya kasa daina kallonta. Maganganun da Najib ya yi mai ɗazu ne kaɗai suke mai yawo yawo a cikin kansa a lokacin. Ashina da ta ji kamar numfashinta zai ɗauke don tsabar tsoro ta shiga kiciniyar ƙwace kanta a hannun shi, jikinta na rawa, amma ta kasa. Wani ihu ta fasa masa a gigice ganin abin da yake yi. Bata gama rufe baki ba ta ji bakinsa cikin nata ya shiga yi mata kiss mai dagula lissafi. Daga ita har shi kasa tsayuwa suka yi suka zube a nan ƙasan bayin. Daga jin irin numfashin da take ya san ba ƙaramin tsoro ta ji ba, amma duk da hakan bai ƙyale ta ba. Sai da ya ga jini yana sulalowa ƙasan ƙafarta sannan ya tuna a period take. Ya tura ta ya miƙe da sauri ya fice daga bayin ya nufi ɗakinsa, da ƙyar ya faɗa bathroom. Ashina ta fashe da wani sabon kukan har lokacin jikinta na rawa, don ba ƙaramin tsurewa ta yi ba. Ta kusa awa ɗaya tana abu ɗaya, sannan ta miƙe da ƙyar ta gyara jikinta ta ɗauki wani tawul ɗin ta ɗaura ta fito ɗakinta a sanye, rigar baccinta kawai ta zura. Ta kwanta kan gadonta a hankali, tunani kala-kala yana mata yawo a kanta. To wai me Khalil ɗin nan yake nufi da ita ne zai dinga yi mata haka? Fitar motarsa da ta ji daga gidan, ta miƙe da sauri ta nufi windo, amma tuni har ya fice. Ta ja dogon tsaki don wani mugun tsanarsa fiye da dama take ji a zuciyarta. Kan gadonta ta koma ta yi kwanciyarta tare da jan bargo, har lokacin gabanta bai daina faɗuwa ba. Ashina na tashi da asuba, ta nufi windo don ganin ko ya dawo, amma ta ga ba motarsa. Ta taɓe baki ta koma ta yi kwanciyarta don ba sallah take ba. Da yamma Ashina na kwance a ɗakinta tana tunanin ko me ya hana Mina zuwa har yanzu, ta ji buɗe ƙofarta ta miƙe da sauri don ta san ita kaɗai ce a gidan. Ya tsaya daga bakin ƙofar fuskarsa a ɗaure yana kallonta, kasa kallonsa ta yi ta koma ta yi kwanciyarta ta juya masa baya. Jin takunsa cikin ɗakin ya sa ta kuma miƙewa zaune da sauri kamar za ta yi kuka tana kallon shi. Ya daka mata tsawa ya ce, "Tashi ki ɗauko hijab ɗinki." Miƙewa ta yi a hankali fuskar ta a ɗaure ta buɗe wardrobe ɗinta ta ciro hijab ta saka. Ƙarasowa kusa da ita yana mata mugun kallo ya fusgo ta ya haɗe rai. Ya haɗe ta da bango ya ce, "Ki saurari abin da zan gaya miki da kyau." Kai kawai take gyaɗa masa a tsorace don ta gama tsorata da shi tun jiya da daddare. Khalil ya sake ta ya koma baya yana mata wani mugun kallo ya ce, "Duk zancen da Ummi na za ta yi miki, kar ki kuskura ki nuna baki san da zancen ba. Da bakinki nake so ki ce mata ai kin amince. Kika kuskura kika haɗa ni da Ummi na sai na miki abin da baki taɓa tunani ba a rayuwarki. Kawai ki kiyaye ni." Kallonsa kawai Ashina ke yi tana mamakin to wani zance ne wannan za ta ce ta sani bayan bata sani ba. Har ya juya zai bar ɗakin sai kuma ya dawo yana kallonta ya ce, "Kuma aure zan yi, ke wace ce da za a ɓoyewa? Kuma idan kin isa ki hana ni ne?" Shiru Ashina ta tana kallon shi, sai kuma ta yi murmushin da ya bayyana fararen haƙoranta lokaci ɗaya ta saka dariya tana kallon shi ta ce, "To ni kuma a suwa zan hana ka aure? Allah ya ba da zaman lafiya, ni ma Allah ya ban miji na gari in yi aure." Zaro ido yayi yana kallon ta ya ce, "Me kika ce?" Duk da ta tsorata hakan bai hana ta magana ba ta ce, "Cewa ne ni ma Allah ya bani miji na gari na yi aure." Buge mata baki yayi ya ce, "Da auren nawa a kanki kike faɗin haka a gabana?" Shiru tai bata ce komai ba, hannunta a bakinta ya buge tana kallon shi. Ya kwafa ya fice daga ɗakin, ta raka shi da harara. Sai da ta ji saukansa a stairs sannan ta ce, "Allah ya isar min, insha Allahu kamar yadda za ka yi aure, ni ma sai na yi aure. Saboda ni ba matar aurenka ba ce, kuma za ka sha mamaki na yau." Ficewa ta yi daga ɗakin ta bi bayan shi har ya dawo ya kwakwaɗe ta, ta san zai aikata. Front seat ta buɗe ta shiga, ya tada motar suka bar gidan. 5:15 Khalil ya yi fakin a compound ɗinsu. Ya buɗe motar ya fita ya nufi cikin gidan ba tare da ya kalli ko inda take ba. Ta ja tsaki ta buɗe ta fito ta bi bayan shi tana hararar shi. Babu kowa a falon sai TV da ke faman aiki. Ta zamanta a kan kujera, shi kuma ya nufi sama a stairs ya haɗu da umminsa za ta sauko. Ya gaishe ta sannan suka sauka ƙasa tare. Ashina da ke zaune a falo ta gaishe ta.
Kanta a sunkuye. Ummi ta amsa da fara'arta tana tambayar ta ya gida. Har kusan magariba Ashina sai zuba kunnuwa take ta ji zancen da Ummi za ta yi mata daga ɗakin, amma shiru, sai hira take da Khalil, ita kuma sai kallo take. Miƙewa ta daga ƙarshe tana kallon Ummi ta ce, "Momi, Rukayya na sama ne?" Ummi ta ce, "E, tana sama, ba ta jin daɗi ne." Khalil ya ce, "Me ya same ta?" Ummi ta ce, "Zazzaɓi ne kawai. Ta ma ji dama dama yanzu." Ashina ta ce, "Bari in duba ta." Sannan ta nufi sama da sauri ta buɗe ɗakin Rukayya ta shiga. Zaune ta same ta tana rubutu. Ashina ta ɗan ɗaura fuska ta ce, "Wayar ki za ki ara min." Nuna mata wayar Rukayya ta yi ta ci gaba da abin da take. Ashina ta nufi gaban madubin ta ɗauki wayar ta ce, "Kina da namban Mina?" Rukayya ta ce, "Eh." Ashina ta ce, "Da me kika yi saving?" Ba tare da Rukayya ta kalle ta ba ta ce, "Amina sister za ki gani." Ashina ta duba ta ga nambar, babu ɓata lokaci ta yi dialing, bugu biyu Mina ta ɗaga. Ashina ta ce, "Haba Mina, shine kika yi min wulaƙanci kika ƙi zuwa ko? Na ta baza ido shiru." Mina ta yi dariya ta ce, "'Yar gari, kin fito yau da mijin naki kenan. Wallahi ke kaɗai ke dai in gaya miki, Momi ce ta ce babu inda za ni kwana 2, babu abin da na sa a gaba sai yawo. Amma kar ki damu, kila gobe ko jibi in zo, ga wayarki a nan na siya tun ranar." Ashina ta washe haƙora ta ce, "Yauwa ƙawalli, na gode, ina nan ina jiran ki." Sallama suka yi, Ashina ta katse kiran ta ajiye mata wayar nan inda ta ɗauka, sannan ta fice daga ɗakin. Ƙarfe 8:30 tana zaune a ɗakin Ummi suna kallo. Bayan ta gama cin abinci Khalil ya shigo ɗakin. Ya zauna yana kallon Umminsa ya ce, "Gani Ummi." Ummi ta ce, "Dama na ce sai a gabanka zan yi magana da Fatima." Bai ce komai ba. Ta juya tana kallon Ashina ta ce, "Fatima, wai da amincewarki ne zai yi aure?" Ashina ta ɗaga kai tana kallon Khalil, ta ga wani irin mugun kallo da yake mata. Ta sunkuyar da kanta da sauri kamar za ta yi kuka ta ce, "Eh, to Momi, sai ɗazun nan yake gaya min. Wai duk zancen da za ki min in mun zo gida in ce eh. Na sani kuma ai na amince, idan ba haka ba ba wai sai ya yi min abin da bai yi tunani ba." Ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Momi, ban san ashe aure zai yi ba. Bai gaya min ba." Khalil ya kasa daina kallon Ashina da ta ƙi kallon inda yake, duk da bai yi mamakin abin da ta yi ba, ya san za ta iya aikata fiye da hakan ma. Da ƙyar ya iya mai da dubansa ga Ummi, ya ga kallonsa kawai take, ya sunkuya da kanshi. Ummi ta ce, "To tashi ka bar min ɗakina." Babu musu ya miƙe yana kallon Ashina ya fice daga ɗakin. Sai a sannan Ashina ta ɗago kanta tana kallon Ummi kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, duka na fa zai yi in mun koma gida, wallahi ki ce ya bar ni, ni dai ya bar ni a nan." Da mamaki Ummi ta ce, "Duka?" Ta ma rasa me za ta ce mata. Dan dai ta miƙe ta fice daga ɗakin. Ashina ta bi ta da kallo tana murmushi. 10 saura Ummi ta dawo ɗakin, har lokacin Ashina kallo take. Ummi ta ce, "Tashi ki ɗauki hijab ɗinki ki wuce gida." Ashina ta ɗan zaro ido ta ce, "Gida yanzu? Na yi tsammanin a nan za mu kwana ai." Khalil ne ya shigo ɗakin yana kallon Ashina ya ce, "Tashi mu wuce, ke nake jira." Ashina ta juya da sauri tana kallon Ummi kamar za ta yi kuka. Ummi ta ce, "Gobe da safe za ku dawo." Miƙewa Ashina ta yi ta ɗauki hijab ɗinta ta sa, tuni gabanta ya soma faɗuwa. Ta ma Ummi sai da safe ta fice daga ɗakin. Ya bi bayanta har suka isa gida, Khalil bai ce mata komai ba. Har karkarwar sanyi ta shiga yi don tsoro, amma ko kaɗan hakan bai nuna a fuskarta ba. Sai da ya jira ta fito sannan ya ƙulla motarsa ya nufi cikin gidan. Ta shiga jan ƙafarta da ƙyar tana bin sa a baya. Kawai ita babu tunanin da yake cikin zuciyarta sai illa yau kowane irin duka zai yi mata oho. Kasa shiga cikin falon ta yi, ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon shi fuskarta a ɗaure. Bai ma san tana yi ba ɗin, jira kawai yake ta shigo ya rufe ƙofarsa. Ganin ba ta shigo ba yasa ya ɗaga kai yana kallon ta, ɗauke kanta ta yi da sauri, still ta ƙi shiga falon. Ya juya ya nufi stairs kawai ya haura sama. Ta kusa minti 30 a bakin ƙofar ta ƙi shigowa falon, ga wani mugun bacci da take ji. Daga ƙarshe dai ta gaji don kanta ta yi shahada ta shiga falon kamar za ta yi kuka. Ta rufe ƙofar ta nufi cikin falon ta zauna. Har bacci ya soma ɗauke ta daga zaunen da take. Ta ji kamar motsi kusa da ita, ta miƙe tsaye a tsorace. Ta gan shi a gabanta, ya duka da sauri, ta duka da sauri ta bar wajen, ta ga remote ɗin da ke kan kujera da take ya ɗauka, sannan ya miƙe tsaye yana kallon ta ya ce, "Ni ba ni da lokacin ki yanzu. Ina nufin ban gama Tunano abin da zan miki ba. Kashe TV ɗinsa ya yi, sannan ya kashe wutar falon ya nufi sama. Ta bi shi da kallo, sannan ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "Ko dai Momi ta ce kar ka taɓa ni ba?" Sama ta nufa zuciyarta fal da murna, ta buɗe ɗakinta ta shige. Washe gari da safe Khalil ya kai ta gida gun umminsa kamar yadda ta umarce shi. Babu yabo babu fallasa ta amsa gaisuwarsa, ya juya ya fice daga ɗakin. Ummi na kallon Ashina ta ce, "Kina ji na Fatima? Ki kwantar da hankalinki. In dai har ina raye a doron ƙasar nan, ba zan taɓa bari Khalil ya wulaƙanta ki ba. Ki ƙyale shi ya yi aurensa. Kar ki tada hankalinki, kin ji?" Da mamakin Ummi sai gani ta Ashina ta yi murmushi sosai ta ce, "To Momi, dama ni ban ɗaga hankalina ba." Da rana Khalil ya zo tafiya da Ashina gida. Ko kaɗan bai ji daɗin irin yadda umminsa ke amsa masa gaisuwarsa ba. Ashina ta yi ma Ummi sallama, ta sa hijab ɗinta ta bi bayan Khalil. Yana gama fakin a gida ya buɗe motar ya nufi cikin gidan ba tare da ya tsaya kullewa ba. Ya bar ta a nan ciki. Washe gari Lahadi yana kwance a ɗakinsa idonsa a lumshe kamar mai bacci. Ya ji an danna bel, ya miƙe zaune yana kallon agogo. Ya ga 10 da kusan rabi. To waye kuma wannan? Tashi ya fita daga ɗakin don zuwa ganin wanda ke bakin ƙofar. Najib ne tsaye yana ƙoƙarin kiran shi. Najib ya ce, "Bacci kake ne?" Khalil ya ce, "A'a, na tashi tun safe." Hanya ya bashi ya shigo falon, sannan ya shiga tambayarsa daga inda yake. Najib ya ce, "Gida mana." Ashina ce ta fito daga kicin sanye da dogon rigar baccinta har ƙasa, pink colour mai santsi. Gashi nan ya yi mata kyau. Tana ɗaure da ribbon baƙi. Hannunta riƙe da kwaf ɗin tea. Khalil ya juya da sauri da kuma mamaki yana kallonta don bai san tana ƙasa ba. Da ba zai buɗe ƙofar ba. Kallonta kawai Najib yake, ko ƙiftawa baya yi. Wani irin tsawa da ya razana ta Khalil ya daka mata ba tare da ya san ya yi hakan ba ya ce, "Me ya sauko da ke nan?" Tsayawa kallonsa ta yi kamar wata shashasha don ita dariya ma ya bata. Khalil ya juya yana kallon Najib da har lokacin bai ƙifta ido ba yana kallon Ashina. A fusace Khalil ya kanta ta fasa ihu ta juya za ta koma kicin da gudu. Ya cafko ta don tsabar tsoro. Hakan ya ta sake kwaf ɗin hannunta tana ƙwala ihu. Janye ta yi daga wajen da sauri ganin kwaf ɗin ya tarwatse da ruwan tea ɗin a ciki. Bata ankara ba ta ji ya ɗauke ta kamar wata 'yar bebi ya nufi sama da ita. Ɗakin ta ya buɗe ya jefa ta ciki yana nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Wallahi kika sauko min falo sai na kusan fasa miki kai." Bai jira me za ta ce ba ya fice daga ɗakin. Ya sauka ƙasa, sai a sannan Najib ya sauke ajiyar zuciya ya zauna. Khalil ya haɗe rai ya nufi kicin ya ɗauko tsintsiya ya kwashe abin kwalaben da ta fasa. Sai da ya gama sannan ya zauna yana kallon Najib ya ce, "Ya aka yi guy, da matsala ne?" Najib ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wai wannan ita ce yarinyar Khalil?" Khalil zai yi magana ya ji murya Ashina a bayansu. Miƙewa Khalil ya buɗe baki da mamaki yana kallonta. Rasa me zai ce mata yayi. To wai ita wannan wace irin mutum ce? Tambayar da ya yi wa kansa kenan a zuciyarsa yana ci gaba da kallonta. Ta galla masa harara ta ce, "To wai saboda ka yi baƙo sai in tsaya yunwa ta kashe ni ba zan nemi abin da zan sa a cikina ba?" Najib ya fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa. A fusace Khalil ya yi kanta. Kan ta yi tunanin gudu har ya kama ta, ya kuma komawa sama da ita ya buɗe ɗakinsa ya tura ta ciki da ƙarfi sannan ya kulle ɗakin. Ya jingina a jikin bango ya dafe kanshi. Yana tunanin shi kan me zai yi wa yarinyar nan ya ji daɗi banda wanda ya yi niyyar yi mata da. Yana ji tana rusa kuka tana bubbuga ƙofar ya juya ya sauka ƙasa. Najib ya ce, "Haba doctor, ka bar ta ta yi harkar gabanta mana. Me ta tsare maka a nan? Ko kuma in ce me ta tsare mana?" Kallon banza kawai Khalil ke masa. Can ya ja tsaki ya ce, "Look, idan babu takamaimai abin da ya kawo ka, ka tashi ka bar min gidana, in tafi in kwanta please." Najib ya haɗe rai ya ce, "Ka ga wulaƙancinka ne yake haɗa ni da kai. Meye dan na zo nan? Sai in tashi in bar maka gidanka malam." Khalil ya ɗan yi murmushi ya kwanciyarsa a kan two-seater ɗin da yake zaune ya ce, "To Allah ya baka haƙuri." Najib ya ce, "To yanzu dai wannan ita ce yarinyar da ka aura?" Khalil ya ce, "Eh mana." Najib ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ta yi yanda na ce maka?" Miƙewa Khalil ya yi da sauri ya zauna yana kallon shi ya ce, "Look, ni fa babu abin da zan bari ya shiga tsakaninmu. Ni dai na san iya abubuwan da nake tsaya kawai. Ta min yarinya da yawa, kawai wahalar da kaina kawai zan yi. In ma ka ga na yi to, in ma ka ga ta burge ni, to kawai na ganta ne a wani yanayi. Haka kawai ba ta ban sha'awa."
Ni da na ƙyale irin su Amisha ma da sauransu. Najib ya ɗan shafa gemunsa ya ce, to ka sake ta, Khalil, ka bar ɓata kanka, ka ɓata lokacinta a kanta. Khalil ya ce, ni abin da nake so yanzu ba wannan abin nake so ba. Najib bai kuma cewa komai ba sai tsakin da ya yi. Ƙarfe 12:30 Najib ya bar gidan. Khalil ya raka shi har gun motar shi, sannan ya dawo ya nufi ɗakinsa ya buɗe ya tura a hankali ya shiga. Kwance ya same ta a kan kujera ta juya baya a falo, ya ƙarasa kusa da ita a hankali ya duka yana leƙen fuskarta don duk a tunaninsa bacci take. Ido huɗu suka yi, ya koma baya da sauri ta miƙe zaune. Fuskarta a ɗaure ta ce, me kake wani leƙa ni? Ɗauke kai yayi ya nufi ƙofar falon ya buɗe yana nuna mata waje ya ce, zo ki fita. Miƙewa ta ta fice daga ɗakin kamar za ta tashi sama. Ya bi ta da kallo har ta sauka ƙasa, sannan ya ɗan yi murmushi ya kulle ɗakinsa. Washegari Ashina tana kicin da rana tana girka shinkafa da miyar da za ta ci. Sai gunguni take ita ɗaya kicin kamar za ta yi kuka tana cewa, ni dai na gaji da wannan wahala, yaushe rabon mutum da ya ci nama, kullum abinci lami ba nama, to Allah ya isar min tunda ba haka ake ba a gidanmu. Jin an buɗe ƙofar falon ya sa ta yi shiru tana sauraron ta ji wanda zai shigo. Shirin da ta ji ya sa ta ɗan leƙa falo, ta ga Mina a tsaye, da sauri ta fito tana washe baki ta ce, la ashe ke ce Mina, sannu da zuwa. Mina ta ce, baya nan dai ko? Dan ban yarda da masu gadin nan ba. Ashina ta yi dariya ta ce, baya nan da gaske ne. Mina ta zauna a tsakiyar falon ta shiga buɗe jakarta ta ciro kwalin wata 'yar ƙaramar waya mai kyau ta Tecno da ɗan envelope fari ƙarami ta ce, ga wayar nan na siyo maki, wannan kuma maganin da kika tambaya ne gashi. Ashina ta galla mata harara ta ce, bayan har na gama abin da nake, ai mutuwa kaɗai ne ban yi ba wallahi. Mina ta ce, ayya wallahi momi ce ta hana ni fita, ki ce daurewa kawai kika yi. Ashina ta yi dariya ta ce, yayanki ne ya min allura. Mina ta ce, a an yi abin arziki su Khalil. Ashina ta yi dariya ta ɗauki wayar tata tana dubawa ta ce, amma yana da kyau wallahi, bari in ɗauko lambar mu gwada kira mu gani, kin dai sa min kuɗi ko? Mina ta ce, ke Zinat fa ta koma gidansu tun shekaran jiya. Ashina ta dafa ƙirji ta ce, ki ce wallahi. Mina ta ce, wallahi kuwa ban san yadda suka yi ba ni ma, duk bin ƙwaƙwafi na ban gano komai ba. Ashina da har jikinta ya yi sanyi. Ta maza ta ce, to ai bai ɓaci ba, still sai na kira shi, ai ba zai san Khalil ɗin ne ya sace ‘yarsa ba. Mina ta fashe da dariya ta ce, ke Khalil sunansa ba Khalid ba. Ashina ta ce, ayyo, bel suka ji an danna. Duk suka miƙe a tsorace lokaci ɗaya ta ce, waye? Muryar masu gadi ta ji. Ashina ta ce, ya aka yi? Suka ce, kaya ne oga ya ce a shigo da su. Mina ta ce, ya dawo ne? Suka ce eh. Sama ta nufa da gudu har tana faɗuwa. Ashina ta ɗauki wayarta da sauri ta nufi saman don ta ɓoye. Sai da ta ɓoye sannan ta sauko ta buɗe musu ƙofa. Ta ga akwatuna ne guda huɗu a bakin ƙofar. Daidai lokacin da Khalil ya ƙaraso balkoni ɗin ya ce, ku shiga da su mana. Waje ta ba su suka shiga da akwatunan tana bin su da kallo. Khalil ma ya shigo falon yana bin ko'ina da kallo ya ce, me ke ƙonewa haka? Da gudu Ashina ta nufi kicin tana cewa, inna lillahi. Ya bi ta a baya da sauri. Tana shiga kicin ɗin ta fasa wani ihu bayan ta sauke miyar da ta durƙushe a ƙasa. Da sauri ta ci gaba da ihun da take, ba ƙaramin tsorata shi ta yi ba. Ya durƙushe a gabanta ya ɗago ta yana tunanin wani abu ne ya shiga idonta. A ruɗe yake tambayar ta, menene? Kin bari ya ɗaga fuskarta ta yi. Ya ce, wait, don Allah ki gaya min menene ya shiga idon naki. Da ƙyar ta bari ya ɗaga kanta yana kallon idonta ko ɗigon hawaye babu ya ce, to me ya shiga idon? Kamar za ta yi kuka ta ce, miyar da na sha wahalar yi ne ta ƙone. Kallonta Khalil kawai ya tsaya yana yi. Ta zame jikinta daga riƙon da ya yi mata ta shiga komawa baya a hankali tana hararar shi. Miƙewa ya a fusace ya yi bal da ita ya fice daga kicin ɗin. Dariya ta saki har da ƙyaƙyatawa tana bin sa da kallo. Sannan ta miƙe sai kuma ta ja tsaki ita ma ta fice daga kicin.